Domin ko matarsa ya ɗauko ya kawo yake hira da ita, wacce ya aura, kishi yana ɗan motsa wani lokacin, ballantana kuma wacce ba auro ta yi ba. To saboda haka lalle a kiyaye wannan kuma su.
Baya daga cikin maslaha mace ta riƙa bibiyar wayar mijinta domin ta san da wa yake alaƙa, shin yana alaƙa mai kyau da wata mace ko alaƙa mara kyau. Amma kuma a wasu lokutan akwai maslaha ga shi namiji ya riƙa bibiyar wayar matarsa domin ya san da su wa take alaƙa. Wannan ba zalunci ba ne, haƙiƙanin adalci ne. Kasancewar shi namiji Allah ya halasta masa ya mu'amala da wasu matan bayan matarsa domin ya neme su da aure, su za kasance cikin jerin matayensa guda huɗu da Allah ya halatta masa. Amma ita daga ɓangaren ta, Allah bai halatta mata ta yi alaƙa da wani namiji ta kowace fuska ba da sunan neman aure ko akasin haka, sai dai wani abu wanda shari'a ba ta kyamaci hakan ba, kamar ‘yan uwanta na jini wanda ba maharamai ba, a waɗanda suke maharamai ta gaisa da su, ko kuma wani dalili wanda ba zai cutar da janibi na haƙƙin mai gidanta ba. A yau an wayi gari mata suna bibiyar wayoyin mazajensu sama ma da yadda wasu mazajen ke bibiyar wayoyin matayensu. Mace za ta ɗauki wayar mijinta ta shiga nan ta fita can. Tun tana ganin alkhairi har ta gano a kanta abin da zai zame mata baƙin ciki, ko dai a haƙiƙa ko kuma bisa wahami da ita take zato cewa wannan abin wata ɓanna ce mai gidanta ya afka a ciki. Dr. Abubakar Muktar Yola ya ba da amsa akan wannan batu game da tambayar da wata mata ta yi cewa ta samu mijinta yana alaƙa da wasu mata a social media.
To, me wannan take cewa Allah ya saka malam da mafificin alheri. Ta ce a taimaka mata da addu'a farko da kuma shawara ko nasiha akan zamantakewarta da mai gidanta. Ya kasance na kyautata mata gwargwadon iyaka har yanzu kuma, ma'ana wannan kyauta ta doge har zuwa yanzu. Sai dai akwai wasu abubuwa waɗanda ba su da daɗi da ke faruwa tsakaninta da shi. Kuma dai har yanzu ne magana kes ɗin wayar. Tana bincika ko ta bincika ko kuma a'a ta gano cewa yana wasu abubuwa da ba su da kyau ga wayarsa. Ta yi baƙin ciki sosai domin ta ga yana alaƙa da wasu a social media, kamar wasu mata a social media. To yanzu abin da ke nema dai shawara da yadda ya kamata ta yi, amma kuma akwai kyautatawa ta zamantakewa, sai dai a wannan mu'amala ne ta yanayin wannan waya social media take ganin cewa mijinta ba ya kyautata mata.
To shawari na farko dai, mace ta ji tsoron wayan mijinta, ta daina binciken wayan mijinta, kar ta je ta gano wa kanta abin da ba zai mata daɗi ba. Domin wani lokacin ba wani matsala ba ne, yana neman aure ne, amma yana tsoro kar ya gaya mata. Saboda haka sai abu ya tabbata an ce an bashi kafin ya faɗa. Sai ta zo sai ta ga hoton yarinyan ko kuma a tattaunawa da suka yi da yarinyan, sai ta ce to ai gashi nan yana neman mata ko wani abu. Saboda haka wayar mijinki dai ba wayarki bace, kuma a irin yanzu zai iya jawo miki matsala. Ƙila ita ne ma take son sa ta masa test bai ba ta amsa ba ma, amma ke kuma da kika gani kika ce ai yana neman aure ko yana wani abu daban. To saboda haka ki kiyaye wayar mijinki kawai. In kina son zaman lafiya, shi ya ci gaba da amfani da wayarsa, ke ma ki ci gaba da amfani da wayanki. Tunda shi bere zo ya karɓi wayan ke ce bari in bincika me kike yi ba, to ke ma kar ki ɗau wayarsa kina bincika masa. Sannan na biyu, idan wani abu ya bayyana wanda yake marar kyau, wanda namiji yake yi a wayarsa ko alaƙa da wasu mata ko makamancin wannan, to abun da ya kamata shine ta yi masa nasiha. Idan abun bai kai ya kawo ba, to ya kamata ta haƙura ne, musamman in aure yake nema, sai ta yi haƙuri. Allah ta'ala ne ya halatta masa wannan. In kuma wani abu ne daban wanda ba mai kyau ba, to ta yi masa nasiha. Idan ta yi nasiha bai ji ba, kuma aka yi bincike aka tabbatar lalle akwai wata ɓarna da yake yi, to a haɗa da manya. Manya su shigo maganan, domin dole mace zai mata ciwo a ce mijinta ko yana alaƙa da wasu mata ko ba neman su yake yi ba, yana raha da su, yana dariya da su da sauransu, ba za ta ji daɗi ba, dole kishinta zai motsa. Domin ko matarsa ya ɗauko ya kawo yake hira da ita wacce ya aura, kishi yana ɗan motsa wani lokacin, ballantana kuma wacce ba auro ta yi ba. To saboda haka lalle a kiyaye wannan, kuma su ma mazan su ji tsoron Allah, su kame kansu, su zama masu tsoron Allah. Mata su kiyaye wayoyin mazansu, idan sun ga abin da ba daidai ba, a hanyar laluma ba fushi ba ake yin gyara.